Shi ke bani abin faɗi. Na faɗa in ba ku manta ba, nai godiya shi ke yi min daɗi. Yayi halittu marasa addadi, wasu su soya, wasu kuma su baɗi. Na tafo da salon da na yi haɗi. Dole waƙar sai an ban kiɗi. ‘Yan uwa, ku biyo ni ku sha batu, rariya da ruwa gaba ake.
Annabin nan namu daban yake.
Ba mu yi sai dai mu faɗa, kai wa ya san kadarinsa da zai gwada. Kai salatin nan da ka saba yi gun masoyin namu da bai faɗa. Annabin duka gatan al'umma, wanda shi ne sirrin sujjada. In aka yi ruwa to an ci da. Kar ka zame gunta gada. Su biyan ai ba a raba su, don ko da yaushe abu ɗaya ma suke. Yanzu mun gano bakin zaren inda yaddar annabi nan take. Faɗuma ce, to mu yi hankali, in ka ɓata mata kwaba ake. Ɗaha bai san duk mai kinta, dan ya faɗa a hadisi na riƙe. Kinta kin Allah da dai suke. In ka so ta amana ka riƙe. Wani batun ma sai mun je gidan mama za ku ji yanda abin yake. Wa yake da mukamai manya-manya wanda Rabbu ya bashi kamar sane? Matsayi in dai ba nasa ba, ko nawa ya ce masa baya ne. Mai Safa mai Marwa Muhammadu, shi a bautar Rabbu fa ƙarshe ne. Ga da dai me zan yi da coge ne. Duk ibada kai masaninsa ne. Dan ƙiyamun laila akai akai har kafafun ɗasafa suke.
Annabin nan namu daban yake.
Ko da yaushe cikin hidima yake gun makagi laili da nara. Sai ilahu ya ce ga lokaci don a bar shi ya huta nura. Lokacin hutawar in yayi sai kawai a ji ya buga kabbara. Mai gidan Saddiku da Umara, ko na ce Usmanu da Haidara. Wai da waye za a gwada su ne don irin kadarinsa daban yake? Jin hakan ya saka ni, ‘yan uwa, rayuwar ma ban tsoro take. Wanda Rabbu ya ce ba kallami kansa, kun jabin da kullum yake. To ina mu da ba hakan ba ne, kuma ibadar ma wayi muke. Babu mafita, hanyar ɗaya take. San ma'aiki shi za mun riƙe. Don ibadar ba ta kai mu ba, sansa shi zai samu mu tsallake. Dan ibada ne wa zai kusanto gurin da ma'aiki ya tsaya? An biya gaba ɗaya sun sani kafi cikinsu fa kai ne siniya. Babu wanda yake da abin faɗe har bare ya faɗi ba Ka da tarbiya. Gunka shi ne fa zaman lafiya. Kyanka ne mummunan ta'adi duka ibada rushewa yake.
Annabin nan namu daban yake.
Rabbana shi samsam bai fushi, amma na kan annabi bai haka. An ka bincika duka fushin da yayi yayi ne dan an taɓa mai maka. Kafirai da suka taɓa annabi, Rabbu sai ya fusata kamar haka. Me kake so annabi a yi maka? Za a ƙyale ko su sha daka. Ni barama ne gun talikai, to a bar su kawai, roko nake. Al'ummar Annabi Muhammadu aka cewa khairul ummati. Ukhrijat lin-nas ya ce mana kun ji zancen Rabbul Izzati. Kuma dan Allah ba aka yi mana mai gidan da muke wa salati. Dan Aminatu mai kyan sauti. Dan da annabi zai yi wa fati. Ummati haka ke ta faɗa mana, kai masoyin namu guda yake. La ilaha illallah in ka ce dole sai ka sanya Muhammadu. Man yuti rasula ashe a nan binsa ne ma bin asammadu. Ni fa na ƙarar da tafakkuri na kawai na ce a shahadu. Na tsaya gun annabi ba gudu. Duk ku zo mu yaba wa mujahidu. Rabbu ne farko a yaba masa, mu fasaran dacewa muke.
Annabin nan namu daban yake.
Ya ciyar da halittu da yawa a tukunya ɗaya ran yaƙi. Wani sahabi ne ya faɗa masa, zo mu je na yi maka girki. Kai kaɗai ne za ka tafo mu je don abincin baya da auki. Sai ya sa a yi shela ta buki. Yau fa za mu ji kunya yaki. Kin ji, kin ji abin da na ce masa, ka faɗa masa yanda abin yake. Na faɗa masa cewa ɗan kaɗan ne abincin annabi ya sani. Sai ta ce da mijinta, ka bar masa duka sauran aikin kaji ne. Duka sahabban nan da suke gurin sun ci kuma sun ƙoshi, ku bi ni. Kun ji aikin mai addini. Ni da annabi na imani. Rai faruhi na fansar ka ne, ni cikin kama aiki na dake.
Annabin nan namu daban yake.
Nan nake so in ɗan dakata don na ƙirƙiri sabon baituka. Ilimin ne ya yi kaɗan garan taimakon dai ƙaunar mai maka. Tambayar da waɗansu suke yi min, yaya sunan mai yin baituka? Sai ya bi ka kira ni kamar haka. Ko kuma na ƙare maka. Yau nan ba da a garin Gashuwa kan galafa ya alallayin nake.